Fata an gane. To saboda haka, daga wannan wurin idan kika shiga sallah, to akwai abubuwa da suke ta faruwa a cikin sallah ɗin, wanda idan rikici ya same ki a sallah, tun da dai a duniyar mu ta yanzu, duniyar corona nan, ban yi tsammanin akwai wanda ba da damuwa ba. A ce dai mutum yanzu yana zaune dai ba da damuwa dai, kai, ina ganin babu shi. To matsalolin ga su nan kata-kata. To na sani kuma ana sallar ma wani abun zai gifta. To wani lokaci kina cikin sallar sai ki manta, ni kam raka'a biyu nake ne ko uku ne ko ɗaya ne, ko baya samu ne. To wallahi ina faɗa mana, wallahi karatu wajibi ne akan mu. Kun ga fiqhun nan, idan ba ki je kika karanci yaya sallah take rikicewa ba, in ta rikice ya za a yi a gyara ta, to kina da aiki. Da na yi bayani wasu ba su zo ba. Idan kina sallah sai sallah ta ɓaci, to akwai bayanin yadda ake yi a gyara ta. Idan ba ki ɗauko yadda ake yi a gyara kan kika gyara ta ba, kika wargaza ta saboda ba ki sani ba, to wanda kika wargazan daman a wargaje take. Kin ga ita kan kundin ko? To wanda za ki sake sabon, to ita ma ba a son ta. To sai yaya? Wanda ya je lahira ba sallah kuma ba shi ba aljanna. Ashe sallah ba ƙaramin aiki ba ne. Mu zauna kawai ba mu koyi sallah ba, mu mun gada muna kallo dai ruku'u ne da sujada, azhar raka'a huɗu ne, mun san wannan, amma ba mu san yadda ake sallar ba. Akwai aiki fa kanmu, akwai aiki fa kanmu. Kuma inda za ki gane, yanzu sai aka ɗauko wata daga wata duniya daban, misali ba a duniyar nan take ba, misali ba ta san yadda ake yin miya, sai ta zo tana haɗa miya, ko kuma a samu dai wacce take cikin mu amma ba ta san bambancin man gyaɗa ba, ba ta san bambancinsa da kananzir ba. Misali, ita dai daman ana yi ne tana ci, amma ga man gyaɗa ga kananzir kalan su ɗaya, ba ta san an ce mata nan kananzir ne, nan man gyaɗa. Sai ta zo aka kawo mata kashin miya da tumatir da komai, aka ce to gashi. Sai aka kawo kwalban man gyaɗa da na kananzir, aka ce mata wannan kananzir ne, wannan man gyaɗa. Sai ta gama haɗa komai kawai, sai ta ɗauko kananzir ɗin sai ta bulbula. Ga tuntukwashi yana nan aka duk a haɗe. A ina tsammani ne nan ba za ta ci ba. To wallahi, kun ga wannan misali, kun tabbatar miyan nan zai ci tsakanin da Allah sannan akwai wanda zai ci miyan nan? To wallahi duk mutumin da ya zauna bai koyi sallah ba, ya dinga buga sallah, ran da ya mutu Allah ba zai karɓi wannan sallah ba. Kar mu ɗauki sallah da wasa, ba wa abun wasa ba ne. Ki zauna kawai duniya kawai, ke kan ya zaki da ƴaƴanki? Kun san ajin da muke nan? Kawai kika fara haihuwan ƴaƴa mata, aka yi guda uku duk mata ne, sai kina ta tunani ya za a aurar da su. Ke ba za ki tunani ya za ki mutu ki shiga aljanna? To in kin mutu ba za a aurar da su ba ne? Wallahi tallahi wasu mata ajandan su kenan. Ya wannan shekaranta ɗaya, wannan shekaranta uku, wannan shekaranta biyar, kullum zuciyarta gashi ba wanda kai shekara 10, amma wai ya za a yi aurar da su. To sai Allah ya kashe ki, ba su kai auren ba, bayan kin mutu kin shiga kabari, an kama ki ba ki sallah, kuma su girma su kai auren kuma aurar da su. To sai yaya? To a sai gara ki jara kanki tukuna, ba a sai kar ki sa wannan abu a zuciyarki ba, amma dai mutum ya fara kula da kansa. Ai addu'a ma an ce mutum ya fara yi wa kansa. Waye baya son mahaifinsa da mahaifinsa? Amma ka'idan addu'a shine ka fara yi wa kanka. Ba a ce ka fara yi wa mahaifanka ba, ka fara yi wa kanka, ka fara yi wa kanka, sannan ka biyar da iyaye da ƴaƴa da sauran har illa masha Allah. Yawa, to saboda haka mutum ya kula da kansa. A babu fi sahawi, babi ne wanda yake bayani akan rikice-rikicen sallah, wato babin rafkanuwa, wato kana cikin sallah sai ka rafkana, sai ka manta me kake, ko kuma kai wani abun da Ba shi ya kamata a yi ba, kuma ka riga ka yi shi. To babin nan zai nuna maka, to idan kai irin wannan abun ga yadda za ka yi. Kamar tela ne, nan ya faffarke, dan ya tuttuje, sai a bashi sai ɗinke. To ana koya maka ɗinkin sallah. In sallar ka ta ɓarke ta nan, ga yadda za ka yi ka ɗinke ta. An gane? Aka ce wa sujudu sahwi fi salati sunnatu. Abun da yake gyara sallah, mafi rinja abun da yake gyara sallah shine wasu sujadodi guda biyu. Kuma waɗannan sujadodi ɗin sunna ne, sunna ne yin su. Falin nuqsani, idan mutum ya tauye wani abu a cikin sallah, ga dai sallan azahar ko la'asar raka'a huɗu ne da rukunansa, sai ka tauye wani abu baka kawo shi ba, sai aka ce sajadatani qabla salami. Abinda za ka yi shine sai ka yi wasu sujadodi guda biyu kafin ka sallame. Shine ake cewa qabli. In ka rage wani abu, za ka kawo sujadodi guda biyu, sai ka yi su kafin ka sallame. Bi ma'ana a tahiyar ƙarshe, tunda inda ba matsala kana gamawa sallamewa za ka yi. To tunda matsala ta faru kuma ka rage wani abu, to sai ka yi wasu, sai ka sake wasu sujadodi. Kun ga kenan a zaman ki na ƙarshe sujadodin ki sun zama guda huɗu kenan. To yadda ake yin ƙabli kenan. Ba'da tamamin tashhudaini, bayan cikan tahiyoyi guda biyu, wa yuzidu ba'dahuma, sai mutum yayi ƙari bayan su tashhudan akhara, wata tahiya ta daban. Wato ƙarin bayani ne akan maganar da ni. An gane? To kar dai ba ka gane kina cewa eh an gane. Wa ziyadatu sajadatani ba'da salami. Idan kuma ƙari kika yi, kun ga mun yi bayanin cewa in ragi kika yi, za ki sujadodi guda biyu kafin ki sallame. To in kuma ƙari kika yi wa sallah, nan ma za ki sujadodi guda biyu, amma shi kuma bayan kin sallame. Asalin sallama ta wanda in ba matsala, shikenan kina kunshe da abun ki, dama an samu ƙari. Saboda haka in kin zo kin sallame na asali, shikenan sai ki sujadodi guda biyu, sai ki sake tahiya, sai ki sake sallamewa. Shine ake kira ba'adi. Shine aka ce qabli da ba'adi. Qabli ana yin sa ne kafin a sallame, ba'adi kuma ana yin sa ne bayan an sallame. Amma kuma akwai abubuwan da za su faru hakan ya faru, ba kowane abu na sallah ne in ya faru za ki yi wannan ba. Kun ga wannan ma sabon ilimi, saboda haka akwai rikici a ciki. Wallahi mu yi karatu. Yawwa. Kuma zuwa nan ku saurara ba zai gama wadatar da ku ba, dole ne sai an nemi littafi. Yawwa, in ba ki karanta qawaidi ba, ki yi ƙoƙari ki je karanta qawaidi, sannan ki kama Akhdari a ci gaba. Littafin fiqh dole sai an karanta shi, babu yadda za a yi ba ki karanta fiqh ba ki iya sallah, sai dai ki iya dungure cewa wani. Allah jikan malam Zakare, wani bawan Allah ne. To amma a yi haƙuri, ba mamaki ko da akwai ‘yar uwansa ma. Abin da ya sa zan yi wannan maganar, to a yanayin rayuwa kun san wani akan ɗan sami shi da ɗan matsala haka, amma dai shi ɗin yana da ɗan ƙaramin matsala ne kaɗan a kayi, amma ba mai tsanani ba, don yana yin komai da jama'a. To shi da ya fahimci sunna, to shi yana mamakin wanda zai zauna ba karatu. Idan Litinin ya yi, kowace Litinin sai ya dama kaman gobe Litinin, dama kaman yau zai nemi kuɗin motarsa ya tanada na zuwa kuɗin ya dawo. Abin da yake zuwa ciki yake zuwa, in azahar sai ya je sallah, sai ya je bakin ciki irin ƙauyawan nan masu bubbuga sallah nan, sai je su kawai yake kallo suna sallah na ta dungure kawai, dun kaji da Allah, dungure kawai. In aka gama sai ya shiga mota da sai sati. To karki zama kaman irin wa'inda malam Zakare yake faɗa, yana cewa dungure kawai. Yau wallahi idan kina sallah baki san hukuncin sallah ba, to yadda malam Zakare yake cewa dungure kawai, ke ma dungure kawai. Wannan labarin da kuka ji kuna dariya, to ke ma dungure ne. Allah kawai. Yawa aka ce wa ziyadatu, wanda yayi ƙari, sajadatani, ina maimaitawa, zai yi sujadodi guda biyu ba'da salami, bayan ya sallame, Ya tashahhadu, sai wata tahiyya ba'da huma, bayan wancan na asali, wa yusallimu, sai sallame, taslimatan, wata sallama ukra ta daban. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Wanda kuma yayi ƙari, sorry, yayi ragi ne kuma ya sake yin ƙari kuma duk a cikin sallah. Kun ga abu biyu ya same shi, sai aka ce sajada qabla salami, shi kuma zai sujudan qabli, domin qabli shi yafi ƙarfi. Kina cikin sallah sai kika yi rage, sallah ba ta ƙare ba sai kika yi ƙari, to saboda haka in kin zo a ƙarshe sai ki yi qabli. Shine zai kowane mutum. A farko mun ce wanda ya rage zai yi qabli, wanda ya ƙari zai yi ba'adi, wanda ya rage ya yi ƙari zai yi qabli. Kun fahimci yadda abun yake? In rage kawai kika yi, to qabli zaki, sujadoji ne zaki yi kafin a sallame. Idan ƙari kawai kika yi, zaki ba'adi bayan an sallame. Wannan layi ke. To in kuma duka biyu ta same ki, kin yi rage, kin yi ƙari duk a cikin sallan, to shi kuma ƙabli zaki. Ina fata an gane. Yawa. Wa man nasiya sujudal ba'di hatta sallama, wanda ya manta, wa man nasiya sujudul qabli, wanda ya manta yin sujadodin qabli hatta sallama, har ya sallame. Wato misali, qabli ne ya kama ki, kuma an ce ana yin sa ne kafin a sallame ku, to shi ke gashi ya kama ki, kina tuna cewa eh lalle daga ƙarshe kafin ki sallame za ki yi qabli. To sai kika manta kawai, sai kika manta mata kun wannan hukunci ya hauki baya faruwa ne. Shikenan sai kika sallame, kika ce assalamu alaikum, kina gama sallama sai kika tuna ha fa kabli ya kama ki kuma gashi yanzu kin sallame. To sai aka ce sallama, sai ki sallame kawai. Wato sallama yi sajada in kana qariban, sai ki sujada in kina kusa. Wa in qala aw ma'ana sujadan ta zama ba'adi, sai ki ba'adi kawai. Shine tukun na farko mun karin mu rikita mu. Idan kika manta kabli bayan kin sallame, to sai kika tuna, to wannan sujadodin da a yi kabli ne ko, to yanzu an mayar miki da su ba cikin dawo ba ne kawai, shikenan sai ki ba'adi. Ina fata an gane. Yawo. Wa man nasiya sujudal qabli, wanda ya manta yin sujudal qabli hatta sallama, har ya sallame, sajada, ya sujade ta kan ta kuma ba kaina, in kana qariban, in yana kusa. Wato bi ma'ana in baki fita ba. Wa in tsala aw kharaja min al masjid, in kuma lokaci yayi tsawo ko kuma ma kin fita daga masallaci, ke kuma sai mutum in kin fita daga ɗakin ki misali, fadalar sujudu, to sujada ta ɓaci, ta ɓaci. Bi ma'ana tun da daman idan kabli ya kama ki, kika manta kika sallame, an ce an mai da ita ba ko, to sai da kika manta kika sallame, gashi an mai da ita badi, duk haka duk da haka sai kika manta kika tashi kika kama harkokin gaban ki, gashi dai an mai miki da ita badi. To tun da asalin ta kabli ne, idan haka ta same ki, to aka ce sallar ta ɓaci. Amma in asali daman ba'adin ne, ba wai ƙablin ne ba ta dawo ba'adi, to wannan kam ba ta ɓaci. A gaba karatu yake. In asali daman ba'adin ne ya kama ki, misali daman kina cikin sallah sai ba'adi ya kama ki, da ba'adi ya kama ki shikenan sai kika manta kika kama hakan gaban ki, baki tuna ba ma sai bayan sati ɗaya. To wannan ba'adin ita za ki rama, ba za ki gina wata sallah ba. Ba'adin ana bin ta don an ce ko bayan shekara akwai a karatun yana gaba, walau ba da an wanda duk ba a je kama shi ya tuna ba'adi ya manta, to ko bayan shekara ne ya tuna cewa bara akwai sallan da ba'adi ya kama ni, ya tabbatar ya tuna ba'adi ne ya kama shi amma bai yi ba'adin ba, to ba'adin tana tare. In yana tare da alwala a lokacin, shikenan sai fuskanci alƙibla, ya yi kabbara, ya zauna, ya yi ba'adin nan, ya sallame, shikenan ya ɗinke wacce sallah. In asalin ba'adi ne ba matsala.
Yawa, amma in kabli ne wanda a take ta zamo maka ba'adi kuma ka tashi ka tafi, to wannan sallan ta ɓaci. Dama asalin ta kabli ne. Amma in kana nan a mayar maka da ita ba'adi, sai kai ba'adi. In ka tashi ka tafi kuma, to ta ɓaci sallah. Amma in asalin ta ba'adi ne, to ba'adin ne tana nan har abada, duk ran da ka tuna ta ba'adin za ka yi. Ina fata an gane. To Allah ya taimake mu. Wa man naqasa faridatan, wanda ya manta farilla, wanda ya manta farilla daga cikin rukunan farillolin sallah, fala yujzi sujudu anha. Wannan to ashe shi duk abun da ake abun da zai sa ka yi ƙabli ko ba'adi, abun da ya shafi sunna ne. Ina fata na ganewa. Amma in dai farilla mutum ya manta, in farilla mutum ya manta, to sujada ba'adi ko sujadan ƙabli ba zai gyara masa wannan sallan ba. Wa man naqasa fada'ila, idan kuma mustahabbi ne mutum ya manta, fala sujuda alaihi, wannan kan babu sujada a kansa. Misali, kina cikin sallah sai kika bar mustahabbi daga cikin mustahabban sallah, to ba za a ce in kika gama sallah za ki yi kabli ko ba'adi ba, wannan baya. Idan kuma farilla ne, shi ma kabli baya gyara sallan, ba'adi baya gyara sallan, sai dai akwai ayyukan da ake gabatarwa a gyara wannan farilla ne na musamman, kuma ta yi kabli ko ba'adi biyu a yadda karatun yake. Ko kuna gane ko? To Allah sa. Wa mun ce wa man naqasa al-fada'ila, ko wanda ya manta wa mustahabi, fala sujuda alaihi, babu sujada a kansa. Wala yakunu sujudul qabliyu illa li tarki sunnatayn. Mutum ko ba zai kasance zai yi sujadan qabli ba sai dai in ya bar sunnoni guda biyu. Mu fahimci wannan magana. Yanzu kun ga an mana bayanin yadda qabli yake da ba'adi, amma ba a ce mana ga abin da zaka bari in abun ya faru ba, sai yanzu aka fara gaya mana. Mutum ba zai yi sujadar qabli ba, wato sujadar qabli ba za ta kama ki ba sai in kin bar sunnoni guda biyu ne, ko kuma abin da yafi guda biyu. Wa amma sunnatul wahidatun, amma don barin sunna guda ɗaya kawai na sallah, fala sujuda laha, babu sujada domin barin sunna guda ɗaya. Da sauran magana, illa sirran wal jahar, sai dai asirtawa ko bayyanawa. Mun san asirta karatu a inda ake asirtawa sunna ne ko? Mun san bayyana karatu a inda ake bayyana karatu shi ma sunna ne ko? To waɗannan guda biyu su ne sunnoni masu ƙarfi a cikin sunnonin sallah. Su kowanne guda ɗaya ya samu matsala, to sujad, wato kabli ko ba'adi zai kama mutum. Ina fata ana ganewa. Amma sauran sunnonin sai in ka bar guda biyu. Da fatan Allah sa kun gane. Sunnonin sallan ai suna da yawa. To an ware asirta karatu da bayyana karatu, sai aka keɓe su, aka ce su kowanne ɗaya ya samu matsala akwai hukunci. Amma sauran sai in ya kai guda biyu. Idan bai kai guda biyu ba, idan kika yi hukunci, kin ƙara wargaza sallah. To yanzu a nan kaɗai ma tukuna idan muka rikita mun samu matsala. Sunnonin an ware guda biyu, an ce su manya ne. Guda ɗaya in ka samu matsala a kanka, akwai hukunci. Amma sauran sai in an samu biyu ko fiye da biyu. An gane? Wa man asarra fil jahari, wanda ya asirta karatu a inda ake bayyana karatu, sajada qabla salami, zai sujudan qabli.
Za ku ji ana cewa mata karatun sallansu a asirce ne, ko ba a faɗa? To, akwai aiki. Muryanku ne ba a so ku bayyana ta. An gane? To, saboda haka shi bayyana karatu, dama yadda yake, idan kina karatu, kunnen ki ji, shine kin bayyana. An gane? Asirta karatu kuma, kina karatu harshen kina kaɗawa a cikin baki, amma kunnen ki baya jin me kike faɗa, shine sirrantawa. Sa'annan kuma akwai abun da wasu suke yi, suna karatun zuci. Duk wacce take karatun zuci a sallah ba ta da sallah. Mutum ne zai kabbarar harama. Idan ya kabbarar harama, shi ke da sai ya tsaya kawai da kallon inda zai kafa goshinsa, bakinsa kirif, yana karanta Fatiha a zuciya. To wacce duk ta karanta Fatiha a zuciya kuma wai sallah take yi, ba ta da sallah. Karatun sallah sai harshe ya motsa, ba a ce sauti ya fito ki ji ba, sai harshe ya motsa. Ƙa'ida sai harshe ya motsa, wato ma'ana kina karatu ba kya ji ne kawai a kunnenki, amma da kika yi shiru, to ai zuciya ne take karatu ko? Ai ɗazu muka ce niyya ana ƙulla ta ne a zuciya ko? To wannan ai ƙa'ida ne. To aka ce kuma karatun sallah idan kin yi shi a zuciya, to babu shi. Saboda haka in daman can kina karatun zuci a sallah, to daga yau kar ki sake. Sai ki nemi kuma gafarar Ubangiji, ban sani ba ko sai ki ta sallah kan dai dama sai ki ta rama kuma kafin ko akwai shekara 100 nan gaba nan da zaki, kin ga kafin nan zaki ƙara. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Na'am. Wa man jahara fi sirri, wanda kuma ya bayyana karatunsa inda ake asirtawa, sajada ba'da salami, shi kuma zai sujadan ba'di. Abin da yasa aka ce wanda ya bayyana karatu a inda ake so a asirta zai yi sujadan qabli, ai ragewa ne. Damun bayyanawa ake so, to sai ya asirta, kun ga ya rage sauti. Sautin kuma dole ne ki yi shi kina ji a kunnen ki. Akramakallah, ko an hana su su yi karatu su ji a kunnen su?
Shi ya fi halatta.
Shi ya fi halatta ko? To alhamdulillah, kun samu sauƙi fiye da maza. To Allah taimake mu. Na'am. Wa man takallama sahiyan, wanda yayi magana ta daban, ba abun da ya shafi ayoyin Alkur'ani na Fatiha da sura ba, ko kabbarori, ko sami Allahu liman hamidahu, ko wannan su abu da mai zikiri na sujada da na ruku, abun da ya shafi cikin sallah, ba wa'innan ba, sai mutum yayi wata magana ta daban da mantuwa, sajada ba'da salami, zai sujadan ba'di. An yi sallama a cikin gida ne, sai aka tambaya, aka ce, "Wance tana nan?" Kina cikin sallah sai kika manta, sai kika ce ba ta nan. Ba ki magana ba ne? Ina kin yi magana, to za ki ba'di. Wasu ba sa jina. Misali ne, na ce kina cikin gida, kina ɗakin kina sallah, sai aka yi sallama, sai aka ce, "Wance tana nan?" Sai kika manta kina sallah ne, sai kika ba da, sai kika ce ba ta nan, ko kuma sai kika ce ina sallah ne in ke ce. Ba ki magana ba ne? Cewan ba ta nan da kuma ina sallah yana daga cikin maganganun sallah ne? To ina kin yi magana. To a nan malamin ya ce wa man takallama sahiyan, wanda ya yi magana da mantuwa. Kin ga mantuwa sai kika yi magana. To aka ce sajada ba'da salami, zaki ba'di. Kar ki bar sallan haka, ki sallame ki ce wai ai mantuwa ne kika yi shikenan. To babu uzuri, dole sai kin yi ba'di. In ba ki ba'di ba, sallan nan ana bin ki har illa masha Allah. Kuma in kika ce yanzu, to yanzu kin yi magana kuma kina sallah, to yanzu bari kin fasa wannan sallah ma, sai kina tsaye kawai sai kika ce assalamu alaikum.
Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, kika sake kabbara. To wacce da kika sallame ta din, ita Allah yake so ki dawo da ita ki gyara, kuma kin riga kin sallame ta. Wannan kuma da zaki yanzu, komin kyawun ta, in ma ta yi kyawun, Allah baya son ta. Waccar din na farko shi ita yake so. Kin ga kina ki ji ne ake cewa kin yi biyu babu. To Allah kiyaye. Wa man sallama min rak'atayn, wanda ya sallame a cikin raka'o'i guda biyu sahiyan da mantuwa, sajada ba'da salami, zai sujada ba'adi. To aka ce wai wanda ya sallame a raka'o'i guda biyu zai yi sujadan ba'adi. Ya manta ne kuma raka'o'insa biyu sai ya sallame, sai aka ce zai sujadan ba'adi. Kun ga na farko dole mu cire sallolin asuba, ba su ake nufi ba, tunda su biyu ne a sanu. Sai mu ɗauko azhar, sai mu ɗauko la'asar, sai mu ɗauko magariba, sai mu ɗauko isha, su a sun fi biyu. To yaya za a yi haka ya same ki? In kuma haka ya same ki, ya zaki? Kina sallan azhar ne, kina zaman tahiyan farko raka'o'i biyu, idan kin gama kam ina tashi zaki, sai ki tashi ki kabbara ko? To sai kika manta, sai kika ce assalamu alaikum. Kina gama assalamu alaikum, sai kika tuna cewa fa a sai sauran raka'a biyu, sai aka ce zaki ba'adi. To ba'adin da zaki din ba a wannan lokacin zaki su ba ba, sallan damun ba ta kare ba. Tashi zaki, sai ki kawo ƙarishin guda biyu. Ina fata an gane. Yanzu wannan ce wanda kika yi assalamu alaikum ɗin nan, yanzu misali gashi ina zaune, na yi raka'a guda biyu na azhar, ina zaune na gama tahiya, sai na ce assalamu alaikum. Ina son ku kalle ni ku ga misali. Sai na ce assalamu alaikum. Yanzu gashi ina zaune, na ce assalamu alaikum a raka'a biyu. To sai na tuna, to abin da zan yi shine sai in tashi. In na tashi kuma sai in yi kabbara, tunda za mu kabbara ya kamata yi, sai in yi kabbara. In na yi kabbara, sai in kawo ƙarifin guda biyu a yadda suke. Idan na kawo su a yadda suke, sai in zauna. Idan na zauna, sai in na gama, in na yi tahiya, sai in sallame a asalin yadda sallah take. Idan na sallame ban gama ba, don me? Wancan sallaman da na cikin kuskure din, an ce mini in dai na yi din to zan yi ba'adi. To yanzu da na sallame, shikenan, sai in yi wannan sujadodi guda biyu din, sai in dawo in yi tahiyya in sake sallama. Shine aka ce mana sai mutum ya yi ba'adi. Wanda ya sallame a raka'a biyu, to zai yi ba'adi. Yadda zai ba'adi kuma sai ya kawo biyun ya ƙara, in magariba ne sai ya kawo ɗayan ya ƙara, sa'annan sai ya yi ba'adi. Wannan shi yadda yake ke. Muna da Ina fata an gane. To gaskiya ni na sani, kowa da Allah ya halitta shi ya ɗora masa daidai gurgudun abin da ya ɗora masa. Allah kuma baya ɗora bawa abin da ya fi ƙarfinsa. An yi maza, an yi mata. Mace idan ta yi tsam ta kwantar da hankalinta, ta yi lissafi, ta yi nazari, ta duba ɗawainiyar namiji, in tana da imani sai ta tausaya masa, don gani take da ita aka ɗora ba za ta iya. Haka ne shi ma namiji idan ya tsam ya kwantar da hankalinsa, ya yi basira, ya duba abin da Allah ya ɗora mace, to shi ma zai ce da shi aka ɗora ba zai iya. Kowa da nashi, amma kuma kowa Allah ya yi shi a daidai da yadda ya yi shi. Saboda haka kowa sai ya fama da kansa, ya yi ta addu'a Allah ya sauke amanonin da Allah ya ɗora masa. Saboda haka, wannan karatu da muke yi, kamar yadda na fara, na san yanzu na tabbata ɗan abun da na yi nan, wasu dai na tabbata sun ƙaru, kuma wata na san ta ji a jikinta, domin na tabbata ba za a rasa mai karatun Fatiha a zuci ba. To daga yau kar ki sake. Yawwa, in kin karanta Fatiha a zuci ba ki da sallah. Karatu a asirce da aka ce ku yi, to dole sai harshe ya motsa, ma'anan kina karatu. Ina fata ana ganewa. To saboda haka kuma Mu yi iya ƙoƙarinmu mu nemi izinin shugabanninmu na cikin gida, bi ma'ana mazaje, ko kuma ‘yan mata da zawarawa su nemi izinin iyayensu. Lalle lalle karatun nan, musamman ma fiƙihun nan, yanzu ɓangaren sallar nan babu yadda za a yi ki san sallah in baki karanci babin sahawi ba, babin sahawi a cikin littafin fiqh. Kuma farkon babin sahawi shine a cikin wannan littafi na Ahabar, littafin Ahabar. To baki karanta kawaidi ba, bare ki shigo Ahabar. Kuma Ahabarin ma a babin ƙarshe ne. Gashi nan sai kin karanta wannan kaf, sannan babin daga shi littafin ya ƙare. Sai ki nemi Ishimawi kuma, sai ki nemi Izziya. To qawaidin ma na shimfiɗin ba ki karanta ba, ba ki shigo nan ba. Ga babin ƙarshe na sahabi wannan wurin, in Allah ya yarda, in kin karanta babin sahabi na ƙarshen wannan littafin, in Allah ya yarda kurakuran sallah da yawa za ki magance su. Ba kuma wai sun ƙare a nan ba. To su ne ma ba ki karanta ba. Komin kyawun lufayanki, duk duhunsa, duk tsawonsa, duk lip ɗinki a sallah, in dai ba ki zai da ki sallah ba, to dungure kike yi. Dungure. To karki yadda kina dungure. Yawa. Sallan da ba ta da lada ke, sai yawan dungure. Karki yadda da dungure. Wallahi in kina sallah ba ki san me sallah ba, dungure ne. Dungure. To kar muna dungure. Mu yi ƙoƙari muna sallah. Da fata Allah ya taimake mu. Ina ganin malamin akwai lokacin ne bayi da yawa, kuma gashi an saba jin kira'a ba a ji ba. To dai sai a yi haƙuri. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Akwai wata baiwar Allah da ta aiko da tambaya guda ɗaya. Muna fatan Allah ya taimake mu in faɗi abin da na fahimta a bisa daidai. Tace, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, da fatan an wuni lafiya. Malam, tambaya ta akan al'ada ne. Idan mace tana al'ada kuma ɗalibar hadda ce na Alkur'ani kenan, za ta haƙura da ɗaukar Alkur'ani ko za ta ci gaba da ɗaukar Alkur'ani? A yadda nake fahimta, tana nufin za ta iya riƙe Alkur'ani tana yi ko ba za ta riƙe ba. To a nan a iya fahimta na, a yadda dai na ji malamai suke bayani, wasu sun ce za ta, tun da ita ɗalibar hadda ce, za ta iya ɗaukan wani yanki na daga cikin Alkur'ani, amma kar ta ɗauki Alkur'ani izu 60 gaba ɗaya. Za ta iya ɗaukan wani sashi daidai inda take karatu saboda kar haddanta ya zube. Shi ya sa ma Alkur'ani ake yin sa kashi-kashi. Akwai wanda suke yin sa juzu'i juzu'i juzu'i, a shi packet haka. Lokacin da kake wuri ka yafi za ka fi haddacewa ma da wuri. To wasu kuma suka ce haka ɗin ma da za ta yi haƙuri tana ta nazari da ka ta wani sashi, ko da wata za ta riƙe mata ko wani zai riƙe mata, ko tana kallo ko tana yi ana maimaita mata, da shi ne ya fi mata. To saboda haka ina ganin duk ɓangaren da mutum ya ɗauka ɗin, in yana ganin zai iya samun matsala, tunda akwai sashi malaman da suka ce za a iya yin hakan, to in kin ga kamar za ki iya samun matsala a haddanki, to in kin ɗauki wannan, muna fata Allah gafarta mana.
In kuma kika ɗauki wannan kika haƙura ɗin ma, to wannan dai muna fatan Allah ya fi mana abin da ba za mu iya ba. Wannan shine gaskiya iya fahimta na, muna fatan Allah ka yafi mana abin da muka yi a kurakurai.